ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta ga Allah malaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Lahadi, muna 23 ga watan uku, wato Rabiul Awwal kenan ko, hijira 1437 ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da yau muna 3 ga watan ɗaya shekara ta 2016 miladiya kenan. In ba ku manta ba, muna cikin littafin na al-ittijahatil muta'addida fi qadiyyati khuruj al-mahdi al-muntazar. Muna cikin bayani akan fasalin da ke bayani ko mabhasi akan aqidar Ahlus sunna wal jama'a dangane da wato hadisai da suka zo suna bayani akan al-mahdi wanda ake sauraron zuwansa. Hadisan abin da malamai suka yi bayani magabata da yawa akan hadisan, mun karanto waɗannan magabata da dama, za mu ɗora ne kan na biyar. Wa qala al-imamu Abu Sulaiman, yau ne za mu yi darasi kuma na 19 ko? Wa qala al-imamu Abu Sulaiman al-Khattabi rahimahullah, wanda ya rasu shekara ta 388, fi sadri kalamihi ala hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Wannan babban malami wanda yake da namba girman nan ta malaman hadisi, al-imam shine Abu Sulaiman al-Khattabi, a wanda ya rasu shekara ta 388 da hijira, inda za ka san ba na yau ba ne, la ya rayu kenan cikin karni na huɗu. To a farkon zancensa da yake akan hadisin Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara masa yarda, da ya zo kan hadisin shine inda ainihin nassin hadisin yake cewa la taqumu sa'atu hatta yataqaraba zaman, wato sa'a kiyama ba za ta tsaya ba har sai zamani yayi kusa-kusa. Wa takunu sanatu kan shahar, riƙa ganin shekara ta kewayo dandanan kamar yadda kake ganin wata ya ƙare. Wa shaharu kal jumu'a, haka nan wata kaga ya ƙare kamar yadda kake ganin sati ya ƙare. Wannan alamomi ne na tashin kiyama, wato taqarubu zaman, Kusantar lokatai ka ga dannanan gari ya waye, rana ta faɗi, haka dai dare ya yi. Wannan duk alamomi ne na tashin kiyama. To da yake sharhi akan wannan hadisin shine ya ce al-hadith har zuwa dai ƙarshen hadisin. Qala wa yakunu dhalika fi zamanin mahdi aw Isa alaihi wassalatu wassalam. Wannan zai kasance ne kusanta zamunna, wato zamanin da almahdi zai bayyana ko kuma zamanin da Isa alaihi salam zai sauko, aw kilaihima, ko dukkan sun. Wannan yana magana kenan shi ma Imamul Khattabi ba a bar shi ba a baya cikin jerin gwanan malamai Ahlus sunna magabata da suka gabata, shi ma sai da ya sako magana almahdi a cikin littafinsa. An gane da kyau. Sannan na shida shine wa qala al-imam al-Baihaqi. Imam al-Baihaqi shi ma haka ba a bar shi a baya ba, wanda Imam al-Baihaqi ya rasu ne shekara ta 458 wato da hijira. Kaga shi ma ya rayu cikin karni na biyar kenan. Wannan babban imami na hadisi yake cewa wal ahadithu fi tansisi ala khurujil mahdi asahu albattatu isnadan. Yake cewa ai hadisai da suka zo suna nassanta bayyanar almahdi, wato ingantattun hadisai ne, sanadinsu masu tabbataccen isnadi ne, ba hadisai ne na ƙarya ba da aka jingina ma annabi irin hadisan almahdi irin na 'yan shi'a. A'a, hadisai ne ingantattu. Ya ce wa fiha bayanu kaunihi min itiratin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Daga ma cikinsu akwai wanda suka yi bayanin zai fito ne daga cikin tsatsan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi ma ya yi wannan bayani, ba a bar shi ba a baya cikin malamai magabata da suka yi tsokaci akan almahdi. Na bakwai shine zakar alqadi Iyad rahimahullah fi kitabihi ash-Shifa. Alqadi Iyad shi ma ba a bar shi a baya ba, wanda ya wafati shekara ta 544. Kaga ya rayu cikin ƙarni na shida kenan, cikin na biyar zuwa na shida. To shi ma haka nan a littafinsa a Shifa da ya zo, shi ma sai da ya tsokaci kan almahadi. Ya ce fil babin rabe, a cikin babi na huɗu, alfasul thalis wal 20, a cikin kuma fasali na 23, ya ce jumlatan min al'umuri al-mustaqbaliyya allati akhbara biha man la yantiqu anil hawa. Ya ce a cikin wannan babi na 23 akwai wato dandazo da jumla na al'amura wanda suke al-mustaqbaliya, wanda za su zo nan gaba. Zamanin annabi babu su, amma annabi ya ba da labari za su zo al'amura ɗin, wanda baya magana game da son zuciyarsa ya faɗe su, ya ce nan gaba akwai wasu al'amura da za su faru. Waye bai magana game da son zuciyarsa? Shine manzo sallallahu alaihi wasallam da nassi na alƙur'ani. Wala yantiqu anil hawa ko la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa zakara min bainaha khurujul mahdi. Daga cikin abubuwan da annabi ya faɗi wanda za su zo nan gaba, in ji shi wato alƙadi ya Allah ya masa rahama, ya ce to akwai fa maganar bayyana almahadi, shi ma yana cikin abubuwa da nan gaba za su zo. Kaga shi ma a cikin Ashifa ya yi ishara zuwa. Na takwas shine wa qad aqada al-imam Abu Sa'adat ibn al-Athir al-Jazari sahibu kitab an-Nihaya fi Jami' al-Usul faslan fil Masihi wal Mahdi alayhi assalam. Shi ma har yau babban malamin na hadisi wanda ake ce mai Abu Sa'adat, shine Ibn al-Athir al-Jazari, wanda yake da littafi na an-Nihaya. Inda kana harkar hadisi dole baka wadatuwa da littafinsa, dan zaka gamu da kalma mai tsauri. Shi ko dama abin da ya bi ne kalmomi masu tsauri ya tattara su ya sharhin su cikin wannan hadisi nashi mai suna an-Nihaya fi Gharibil Hadith. To mai wannan littafi din, wato ainihin wani littafin sa mai suna Jami'ul Usul, a cikin sa ce faslan fil Masihi wal Mahdi, fasalin da zai bayani akan Almasih shine Annabi Isa alaihi salam da kuma Almahdi alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare su su biyun. Ya faɗi cewa wa aura da fihi jumlatan min akhbaril mahdi. A wannan fasalin ya kawo zance mai yawa wanda yake labarai na hadisai kenan wanda suke bayani akan Almahdi zai bayyana. Kaga shi ma Ibn al-Athir ba bar shi a baya ba cikin wannan littafi nashi, sai da ya bayani inda ainihin wato ya zama duk wannan ana so ana mana Ahlus sunna wal jama'a. Duk wani malami da ya rubutu, to lallai zaka ga yayi magana kan Almahadi tabbas zai bayyana. Wannan ita ce aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Yasa duk malaman nan an kawo mana su abin da suka faɗi a littattafansu don mu san irin hidimar da suka yi ma musulunci da kuma irin wato ainihin gwagwarmaya da suka yi don su tabbatar da aƙidarsu hatta akan bayyana Almahadi. Domin duk malamin da ya kore, kamar da makarantu a baya, ya kauce ma manhaji na Ahlus jama'a. Wanda kuma ya da'awar, wanda suka aka yi masu suka kore, ba ruwansu waɗannan. Amma wanda ya da'awar da kanshi ba shi ba ne, shi ma ya kauce hanya. An gane da kyau. Mene manhajin magabata? Ka tsaya kan abin da wannan magabatan duk suka faɗi. Almahadi zai bayyana, yana cikin alamomin tashin alkiyama. Na tara shine wa qala Imam Muhammad bin Ahmad Abi Bakr al-Ansari al-Khazraji al-Andalusi al-Qurtubi rahimahullah al-mufassiru الشهير في كتابه التذكرة في أهوال الموتى وأمور wato akhira. Malam Imam al-Qurtubi wanda yake da wannan nambobin girma din, shi ma imam ne. Sunan shi Muhammad bin Ahmad, sunan alkunya sa Abi Bakar al-Ansari al-Khazraji al-Andalusi al-Qurtubi. Imam al-Qurtubi, duwan mai karanta tafsiri da wahala, musamman kana so ka san hukunce-hukunce da aka fita ƙarƙashin ayoyi, to ba za ka wadatu daga tafsirin Qurtubi ba, domin shi nan wajen ya fi mai da hankali. An gane da kyau, cikin littafin shi wato ainihin na tafsiri wanda ya shahara, to yana da littafi mai suna a tazkira. Shi Imam Qurtubi ya rasu shekara ta 671. Wancan na baya wato Ibn Asir, mantawa ne ban rubuta mana shekarar da shi ma ya rasu ba don mu san matsayin shekarunsa. Amma Imamul Qurtubi shekara ta 671 Allah ya mai rasuwa. Kaga ya rayu cikin ƙarni na bakwai kenan. Yau kusan ya wato ya ninka kenan, domin a cikin ƙarni 15 mu a yanzu. To kaga ya yi wajen sama da shekara 700 da barin duniya. Ashe Imamul Qurtubi ba na yau ba ne. To cikin littafinsa a Tazkira fi ahwalil mauta wa umuril akhirah, wato tunatarwa dangane da al'amuran matattu da kuma al'amuran gobe kiyama, abin da zai kasance. To asna a naqdihi li hadisi, yayin da yake ƙoƙari bayanin wani hadisi, abin da aka faɗi a cikin shi wanda ya dace da wanda bai dace ba, sai yake cewa wala mahadiyya illa Isa ibn Maryam. Babu wani mahadi tabbatacce wanda hadisai suka tabbatar, wato sai Isa ɗan Maryam. A cikin hadisi abin da aka faɗi kenan, wanda baya can ba kuma ta bayan mun faɗi wannan ko wasu sun kawo magana cewa shine Almahadi. To da ya zo sai ya ce ai wannan hadisin munqadi'un, hadisi ne da bai da ittisali zuwa ga manzo, munqadi'in hadisi ne. Yana so ya nuna mana hadisin bai inganta ba. Wala hadisu anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi tansis ala khuruj al-mahdi min itratihi min walad Fatima thabitatun ko. Wato shi ma sai yake gaya mana ai hadisai da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda suka nassanta bayyana Almahadi zai zo ne daga tsatsansa sallallahu alaihi wasallam, kuma daga 'ya'yan Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. Wannan hadisai ne tabbatattu. Asahu min hadha hadith, sun fi wannan hadisin da ke cewa wai ba wani Almahadi sai Isa. Wannan hadisi ne bai inganta ba, kuma hadisan da suka zo suna nuna ga yadda yake su ne ingantattu, sun fi inganci. Fal hukumu biha duna, hukunci kuma da su ake hukunci akan Almahadi zai bayyana, Ba wannan hadisin da wasu ke kawowa cewa ba wani almahadi sai Isa ba, kun gane? Wato dai abin da ake so nuna mana, Imamul Qurtubi ba a bar shi ba shi ma a baya cikin magabata, sai da ya bayani akan almahadi kuma ya tabbatar da aqidar sa irin aqidar ce ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Duk wannan mun kawo su ne don mu nuna ma mu ne yanzu da muke rayuwa a wannan zamanin, zaman lafiyarka da dacewarka shine kai ma ka tafi akan abin da wannan malamai suka tafi. Kar ka yi azarbaɓi, ka je ka shiga ka zama wani rami, ka kore ka ce ba wani almahadi, duk magana ce, ko kuma ka zo ka bi layin masu cewa almahadi shine na 'yan Shi'a wanda yake cikin kogo nan gaba zai bayyana, ko kuma wani almahadin daban da aka yi dawo shi wanda ya yi zamaninsa ya wuce. To duka kar ka bi, kai ma ka biyo jerin gwanan waɗannan malamai magabata wanda suka sami yabon al'umma da hidima da suka yi ma addini da iliminsu da alƙalaminsu da lokacinsu. Har wa yau na 10 shine wa qala al-hafiz ibn Kathirin rahimahullah al-Qurashi ad-Dimashqi fil bidayati wan nihaya, shi ma ya ce faslun fi dhikri al-mahdi alladhi yakunu fi akhir zaman. Shi ma Ibn Kathir ba a bar shi ba a baya, mai tafsiri ai kun san shi, wanda ya rasu shekara ta 774, kaga ya rayu cikin ƙarni na 8 kenan. Ashe kaga shi ma ba na yau ba ne. Ibn Kasir kowa duk mai karatun tafsiri ya san tafsirin Ibn Kasir ko? To shi ma ba a bar shi a baya ba, ba Quraishi ne, ya yi zaman da mashkashe sa ake jingina ma ci a Dimashqi. To a cikin littafin shi Al-Bidayatu wan Nihaya, littafi ne na tarihi ƙato mujalladar masu yawan gaske. To shi ma da ya zo ya ƙulla babu ya ce faslun fi zikiril mahdi, fasalin da zai bayani wajen ambaton almahdi ya kunu fi akhir zaman, wanda zai kasance ƙarshen zamani. Wa huwa ahadul khulafa'ir rashidin, ɗaya daga cikin khalifofi shiryayyu, wal a'immatul mahdiyyin, a'immomi shugabanni wato masu shirye da al'umma. Wa laysa bil muntazar wato allazi taz'umu rawafid, ba shine almahadin nan wanda rafida yan shi'a masu zagin sahabbai suke riyawa ba, wai suke sauraron bayyana shi, ba fa shi ba ne. Aje ma abin da Ibn Kasir ya ce, ya kore tun zamaninsa, ya ce wannan almahadi na yan shi'a da suke cewa zai bayyana to ba fa shi ba ne. Wa wato ainihin wa turji zuhurahu min sirdab fi Samurra, wanda wai yan shi'a suke zaton suke fatan fitowarsa da bayyanarsa daga cikin kogon nan a Samurra a can Iraki. Fa inna, ya ce fa inna zaka ma la haqiqata lahu. Kun ga wancan na Iraki na yan shi'a da suke cewa yanzu yana nan da rai yana cikin kogo ya ɓoye, wai saboda duniya tana cikin saƙo, ana cikin zalunci, tsoron zaluncin da ake ya shiga ya ɓoye. Ya ce kai wannan fa la aina, babu shi kwata-kwata, wala asara, kai ko gurbin shi ma babu, duka shaci faɗi ne. Ya ce amma ma sanadkuruhu faƙari na ɗaƙar bihil ahadisul marwiya a rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ce amma da za mu yi magana sa a fasalin kenan wanda za mu ambace shi, haƙiƙa hadisai wanda aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam na ɗaƙat sun yi magana bihi a kan shi. Ku ji dan Allah maganar magabata. Don wani marubuci babba za ka ga bai gama rayuwarsa ba sai da ya magana kan almahadi don ya tabbatar da aƙidarsa irin aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a ne. Ashe kaga yau abin da ke sa mutane suke halaka, ƙyale su da ake ba a karanta masu fahimtar magabata akan dukkan aƙidoji, wanda ya kamata kai ma ita ce aƙidar ka. Ya ce wanda za mu faɗe shi nan hadisai sun magana masu yawa wanda aka rawaito daga manzo sallallahu alaihi wasallam, annahu yakunu fi akhir dahri, shi kam zai kasance ne ƙarshen zamani. Wa azunnu zuhuruhu yakunu qabla nuzul Isa ibn Maryam, ya ce ina zaton bayyanarsa za ta kasance ne gabanin saukar Annabi Isa alaihi salam, kama dallat ala zalika al ahadith, kamar yadda hadisai suka yi ishara akan haka. Ka koma cikin littafin shi al-Bidaya wa Nihaya, mujalladi na 1 shafi na 37, zaka ga wannan bayani nashi. Sauran duk bayanin da muka yi Kowane akwai reference inda aka faɗi maganar da shafi da komai. A matsayinka na ɗalibi sai ka koma don ka ƙara karatu, ka ƙara fahimtar maganar magabata yadda suke. Duk maganar su ɗaya ce duk inda suke kuma a duniya, da wanda suka rayu a Iraki, Basara, Kufa, da wanda suka rayu a Sham, Siriya kenan, da wanda suka rayu a Madina, da wanda suka rayu a Masar, Egypt kenan a yau. Duk wannan duniyar ilimin gaba ɗaya dai inda malamin sunna yake aƙida shi ɗaya ne ɗan uwan shi. Haka yau kuma da duniyar ta faɗaɗa, malamin sunna da ke Najeriya da wanda yake Ghana da wanda yake Togo, nan Afirka kenan ta yamma, da duk ƙasashen nan magana ƙwaya ɗaya ce. Don me? Manhajin ƙwaya ɗaya ne. Da inda ka ga wannan ya gabas, wannan ya yamma, to an saki manhaji ne. To shine sai a koma ana karanta tatsuniyoyi da wasu abubuwan da suke ba tabbatattu ba. Amma waɗannan abubuwa ne duk littafai ka koma za ka gani an yi magana a kan shi, ba don komai ba, don a tabbatar da aƙidar Ahlus sunna, a tabbata a kanta. Har wa yau ƙari dai don mu daɗa fahimtar maganar magabata na 12, wa ƙala al'allamatu Muhammad bin Ahmad. Ok, na 11 ko? Na 11 shine wa ƙala al-Hafiz Ibn Hajar fil Fathi. Za ku ga nambobin girma na malaman nan. In ka ji an ce al-Hafizu, ba fa a banza ake faɗin shi ba. Al-Imam, al'allama, al'ustaz, duk nambobi ne na girma na malamai, sai wanda ya cancanta ake gaya mai ita. Shi yasa kar ka ji an ce alhafizu sai wanda suke sun karɓi wannan nambar girman ta ɓangaren hadisi. Al'imam ko allama malami ne zai iya istinbaɗi ya gane ƙarƙashin aya da hadisi, zai iya zaƙulo wani hukunci, zai iya zaƙulo wani bayani. Ba mu da muke gani mu karanta mu bi ba, ‘yan ku ci ku ba mu, a'a, malaman na haƙiƙa wanda ba za ka taɓa ji a malaman sha an ce ma wani alhafizu ba. Domin Hafiz dole sai ya haddace matani na hadisi da kuma sanadin hadisai ɗin. Irin su Malam Albani kenan, za zauna su kawo maka hadisi kuma su kawo maka sarƙa hadisi ɗin. Ƙala fulan, akhbarana fulan, haddasana fulan, wane ne wane ne. Muku yanzu matanin hadisin ma muna fama da shi, an tace an komai iya madara hadisin sai gana fama. Su ko wannan sarƙar don a gane ɗariƙa hadisin, waye ruwayar, ba ruwayar kaɗai ba, har wanda suke tare da tarihinsu. Wannan shekarun nan da muke faɗi, kowane sai an faɗi shekara haihuwarsa, sadda ya rayu, don a tabbatar in ya ce wane ya gaya ma ya ma yi karatu wurin shi, ya rayu tare da shi, ko ƙoƙari ya yi mashi. Duka wannan fa su ne huffaz, wanda za ka jance ma Hafizu Ibn Kasir, Alhafizu Ibn Hajar, Alhafizu Al-Asqalani, waye waye, ko Imamu Ahmad, Imamu wane ne, Imamu Baihaqi, duk waɗannan a'imma ɗin. ‘Yan uwa, saboda haka malamai na sunna sun ji daɗi. Abin da suke da shi ilimi ne gadajje, ba ilimi ne na kame-kame ba. Shi yasa duk ilimi tabbatacce za ka ga ka ce wane ya ce, shi ma wanan ya ce, wane ya ce, wane, har a tafi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ilimi tabbatacce. Amma ilimi na kame-kame na tatsuniyoyi, wannan duka ba ilimi ba ne, balle ma a zauna ɓata lokaci a kan shi. To Ibn Hajar ya rasu shekara ta 852. Kuna ganewa? Kaga shi ma ba na yau ba ne, ya yi rayuwa cikin ƙarni na 8 zuwa na ainihin na nawa, na 9. Kaga wajen shekara nawa kenan a yau? Shekarun da yawa ko? Kaga wajen 600, ai ba yau ba ne. Wannan shine Ibn Hajar ya ce wa qad akhraja Ibn Majah an Thawban wa ainihin rafa'ahu. Yana bayani ne cewa Ibn Majah ya fitar da hadisi, shi yana wannan magana tana cikin Fathul Bari, sharhin Sahih Bukhari. Wa ka san yana kwaso maganganu da yawa na malamai ya ƙara sharhin hadisin da ke cikin Bukhari. Wannan malamai suke ma Fathul Bari laƙabi sharhin Sahih Bukhari, da shi wannan malamin ya Ibn Hajar yake cewa la, suke cewa la hijrata ba'da al-fath. Lokacin da annabi ya zo aka buɗe Makka, shikenan ya ce to yau kuma babu sauran hijira, daga yau ɗin nan an buɗe Makka ta zama garin musulunci, sai dai ka tashi ka koma wani garin dan kana so, amma Makka ma garin musulunci ce.
To haka ake ce ma sharhin Bukhari bayan da Ibn Hajar ya mai sharhi. Ba shi kaɗai sharhin ba, malamai daban-daban sun yi mashi sharhi, amma shi daga sadda ya nashi sai malamai su gani to shi kenan. Ba kuma wanda zai ƙara iya ɗaukan alƙalami ya yi sharhi da bayani da tattara fa'idoji da tattara ɗuruk na hadisai da kuma tarjama ta ruwad sama da shi wato ainihin Ibn Hajar. Ya gama, sai dai ka zo ka karanta ka fahimta, kai ma ka ƙara fahimta kan tashi. Amma ka ce za ka iya ma Bukhari sharhi sama da nashi, wannan yana da wahala. To shine da ya zo wannan hadisin sai ya ce ai Ibn Majah ya fitar da hadisin Sauban, kuma rafa'ahu, ya ɗaga shi har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce yuqtalu inda kanzikum thalasatun, za a kashe wato wurin taskar nan taku, za a kashe wasu su uku, kulluhum ibn khalifa, kuma dukkan su yayan khalifa ne. Wa zakara al-haditha fil mahdi, ga ya zo dai dogon hadisi ne, sai faɗi daga ciki, wato sai faɗi hadisin al-mahdi da to yana bayani, wanda mu yanzu ba sharhin wannan su wannan taska ɗin wanda za a kashe ɗin, mu ba su muke so mu bayani ba. Don mai so ya nemi bayanin ya koma cikin wato littattafai da aka yi sharhin hadisi, zai ƙara ganin bayani. Na samo sharhin sai na ga bai da alaƙa da karatunmu, mu magana almahadi kawai muke. An gane da kyau, kawai ana bayanin abubuwa ne da za su faru a ƙarshen zamani. To daga cikinsu ko akwai za a kashe wasu a wurin taska. Taskar wace ce, a ina take? An ta samun saɓani. Su ma wannan mutane khalifofi guda uku suwaye? An ta samun saɓani wurin malaman sharhi. Sai na ga mu mai tarkizi kan magana da muke shine magana almahdi. Sai ya ce fa zakara alhadisa fil mahdi, daga nan sai ya faɗi hadisi wanda yake magana kan almahdi. Fa hadha in kana almuradu bil kanzi fihi alkanzu allazi fi hadisi albabi dalla ala annahu innama yaqa'u inda zuhuril mahdi. Yace wannan bayani da yake ya kasance manufarsa da taska ɗin ita ce taska wacce take cikin wannan hadisin da ta bayani a babin hadisin, kuma da shi na bayani kan almahdi. Kun gane da kyau? To lallai wannan ya yi nuni cewa innama ya kawo inda zuhurin mahdi, wato taskar da wanda za a kashe ɗin, kun gane da kyau, da khalifofin duk zai kasance ne wato innama ya kawo inda zuhurin mahdi, zai faru ne lokacin da almahdi ya bayyana. Kun gane da kyau? To in ko haka ne, bayyana almahdi gaibi ne, zai zo ne ƙarshen zamani. Su ma taskokin sun zama gaibi, su ma khalifofin sun zama gaibi kenan. Yasa malamai da suke ta sharhi har suka yi sharhin ai taskar ta bayyana, wannan ma suka ce wai a'a can ne a Iran, wasu suka ce a'a a Basar, a Kufa, haka dai aka yi ta bayani, suka ce a'a daga can Masharik ne, daban-daban. To kaga in ka shiga wannan sharhe-sharhen, to kamar za ka koma shi ma almahadin ya bayyana kenan, domin an ce abubuwan za su auku ne lokacin da almahadi ya bayyana. Almahadi ya bayyana? Bai bayyana ba. To tunda ko bayyana ba, ashe su ma abubuwan ba su bayyana ba kenan. Kun gane da kyau? Ya ce wa zalika qabla nuzul Isa, wannan kuma zai faru gabanin Isa ya sauka, wa qabla khurujin nari ko jazman, da gabanin wutar da aka ce ita ma za ta fito kuma jazman. Wannan abubuwa tabbas da hadisai sun tabbatar da su, suna cikin asharatu sa'a. Wallahu a'lam. Ibn Hajar ya ce to Allah dai shine masani, domin magana ce ta gaibi. Mu dai magana abin da muke, almahadi tabbas zai bayyana ƙarshen zamani, yana cikin manya-manyan alamomin tashin kiyama. Mun yadda da wannan, wannan ita ce aƙidar mu. An gane da kyau? Yaushe zai bayyana ba mu sani ba, yadda tashin kiyama yaushe za ta kasance ba mu sani ba, haka nan shi ma yaushe zai bayyana ba mu sani ba. Amma tun da annabi ya faɗi, mun yadda, mun yi imani. Wani abu da ke da alaƙa da bayyana tashi, ita ma annabi ya faɗi, mun yadda, mun yi imani. Muna fata yan uwa sun gane wannan bayanin da Ibn Hajar ya yi kenan da ya zo kan wannan hadisin. Sai na 12, wa qala al-allama Muhammad bin Ahmad ko as-Safarayini, shi ma yake cewa wanda fi aqidatihi al-musamma bidurratul mudiyya fi aqdil firqatil mudiyya, Haka ne? Da ya zo a wannan wani littafi na shi wani al'alama ɗin shine Muhammad bin Ahmad, wanda ya rayu ne ko ya rasu shekara ta 1188. Kaga an fara matsuwa kenan ko? 1188. Yanzu muna 1437. Kaga akalla zaka ce da ya wajen shekara 300 da rasuwa ko kusan 300. To kaga shi ma fa ba na yau ba ne, ya girmi su Shehu Usmanu kenan. To shi ma a cikin littafin shi da yayi, wanda yayi ta ne a matsayin waƙe ya tsara, ya yi nuzum, ya kira ta wato ainihin wasu gwalagwalai masu haske wanda ya ƙulla su suke bayani akan alfirqa almudiyya. Wato firqa ita ce wacce take, kun sa akwai firƙoƙi 73 ko? Annabi ya ba da labari za su kasance cikin al'ummarsa, amma duka 72 suna cikin wuta sai ƙwaya ɗaya. To shi sai wani baituka a ciki ya tsara wannan firƙa ƙwaya ɗaya wacce ita ya kamata ka sani, ka fahimta, ka yi fata Allah ya saka ka cikinta. To a ciki ne da ya zo yake cewa wa ma ko wa ma atafin nassi min asharati wa kulluhu haqqun bila shatati min hal imamul khatimul fasihu Muhammadul Mahdi wal Masihu. Baituka ne masu daɗin karantawa, domin akan ƙafiyar da yesu ƙafiya ce mai daɗi. Yake cewa wa ma ko wa ma atafin nassi min asharati, daga cikin abin da ya zo na nassi yana bayanin wa alamomi na tashin kiyama, wa kulluhu haqqun, dukkan wannan nassosi ɗin da alamomin tashin kiyama gaskiya ne, za su bayyana, domin nassi ne zo yana bayani a kansu, to dukkan su gaskiya ne, fala shaɗaɗi, babu wani ƙarya, kar ma ka yi nesa da gaskiya, ka tsaya ka riƙe nassin, ka yadda da abubuwan da annabi ya faɗi, kar ka yi nesa da gaskiya, shine fala shaɗaɗi, bila shaɗaɗi. Yace min hal imamul khatimul fasihu, daga cikin su wannan asharatu sa'a ɗin, alamomin tashin kiyama da aka faɗa mana guda bakwai manya-manya, to akwai al-imamul khatam ko al-khatim ko akwai wannan cikamaki ɗin na a'imma, shine mai fasaha, waye? Shine Muhammadul Mahdi, shine Muhammad al-Mahdi, wai kuma sannan wal Masihu da Isa alaihi salam, shi ma yana cikin alamomin tashin kiyama. Kaga ya faɗa abin cikin baiti yadda zaka haddace ko? To shi ma yau sama da shekara 200 da wani abu ya tsara wannan baiti, ba bar shi a baya ba sai da ya magana kan almahdi. Na 13 wanda za mu tsaya a kan shi, malamai da yawa ‘yan uwa wanda ba za mu iya lissafo su ba, in dai malamai ne na sunna, to kan su gama rayuwarsu za ka ga sun yi bayani kan waye almahadi ko me aƙidarsu a kai, don kar a bar su a baya, saboda me akwai aƙidar ‘yan bida a kan almahadi, to dan su su bayyana ga aƙidarsu kuma akan ta suke, kuma su gaya ma almajiransu. Kun gane da kyau. Wa qala allama Sheikh Uthman bin Fodi rahimahullah fi awwal muqaddimati kitabihi al-khabar al-hadi. Ko wannan mun karanto shi a can baya, dan mun maimaita dan mu shiga da cikin jerin gwanan wanda shi ma a zamanin sa wannan fitinar ta wani ne almahdi wani almahdi ta yawa, ya ga bai kamata ya ja baki ya shiru ba. Shi ma Sheikh Usman bin Fodi, ko mun faɗi shekarun rasuwarsa a can baya, ka koma ka duba. An gane da kyau. Allah ya masa rahama, ya faɗi a farkon muƙaddima ta littafinsa mai suna Al-Khabarul Hadi, labari mai shiryawa, ya ce amma ba'adu, bayan haka ya kai mai saurare, fa hadha kitabul khabarul hadi ila amril Imam al-mahdi. Wannan littafi ne mai suna Al-Khabarul Hadi, labari mai shiryawa, ila amril Imam al-mahdi, zuwa ga al'amarin shugaban nan mai shirya shine al-mahdi ko? Wal hasr fi bayani asharata umurin, ya ce littafin zai takaita ne akan bayanin al'amura guda 10 min umurihi radiyallahu an, da cikin al'amuran shi al-mahdi, Allah ya kara masa yarda. Wato yayi shi a takaicen, ka koma ka ga littafin zaka ga al'amura guda 10 ya faɗi, duk wanda yake so ya tabbatar maka da cewa al-mahdi na ƙarshen zamani shine wanda annabi ya bayani cikin hadisai.
Amma duk wani da za a yayi bo a faɗi ba shi ba ne. Wannan ba ku manta ba, har shi karan kan shi ya raddi, ya ce ni ba ni ne almahadi ba, ya faɗi dalilansa da komai. Daga ciki gashi ya ce al'awwal, al'amrul awwal kenan ko, ma'rifatu anna khuruj al-mahdi amrun maqtu'un bihi. Ya ce ai al'amari na farko shine kasancewa lalle bayyana almahdi al'amari ne da yake yankakke, babu ko shakka a ciki, maqtu'un bihi, magana ce yankakkiya tabbatacciya, li'anna al-ahaditha qad tawatarat bihi, domin hadisai sun zo mutawatirai, jerin gwano wasu na bin wasu, wanda suke tabbatar da bayyana almahdi ƙarshen zamani. To in kuwa ce ma hadisi ya zo mutawatiri, ashe kai ka zo kai musu ka kore, wai dan kai a ganin ka ai har yau bai bayyana ba, sai ka ce to babu ma shi. Wannan kuskure ne. Yace thumma awrada ko kalamal Qurtubi fi tadhkira, sannan shi ma sai ya koma ya ɗauko maganar magabacinsa shine Imamul Qurtubi, waccan irin wacce muka faɗi ɗazu da irin ta da makamantanta, ya ɗauko shi ma ya buɗe tafsirin Qurtubi, ya ɗauko ya kwafa ya saka cikin littafinsa. Wannan shine nake gaya muku, ake gaya muku ilimin magabata. Kullum ka zauna yanzu wai irin wanda suke karanta lugha ɗin nan ta larabci, su burge wasu kai littafi kai wajen shafi 5, 10 haka baka rubuta wani reference ba, a kai kake ta surutu da baragadarka, to wai ka iya larabci kenan, kuma shine burgiya a rubutu. Amma ka ce an ce, ka matsa ka ce an ce, wai wannan kasawa ce. To dan Allah idan zama zan sa ku nan gaba in ta tsubarara awa 1 awa 2 zan gaji ne? Amma na gama surutu na ban ce maku magabata sun ce ba, dan Allah za ka kalli maganar. Tana da kima? Ni waye ni? Yaushe aka yi ni? Ina ne karatun da zan zauna ta gaya maka kawai a tashi kawai ta cewa kawai kaza da kaza da kaza, ko magana addini nake? Ko mutane ba su bambance magana kan aƙida da usul da ahkam da magana kan wani abu na labari. Yanzu mutum adibi da zai zauna kawai ya zo ya kalli Kano yadda take, kun gane, ya kewaya ta, ya zaga, ya komai, ya gama, sannan ya zauna ya ɗaure ce bari in rubutu kan Kano. Kuna fahimta? Wannan gari kawai ya gani, ila zai bayani hanyoyinta da titunanta da manyan gidaje da talakawanta da masu kuɗinta, ko ba shi ba ne waƙi abin da ya gani, sai ta surutun shi shafi nawa. Amma magana ta shari'a tabbatacciya, ka isa kai ta magana ba kai ciro inda kai ma ka gani ba a saurare ka. Maganar bayyana almahadi magana ce ta aƙida ko magana ce ta son zuciya? Don ko magana ce ta aƙida, kai ka isa ka faɗa mutane wani abu na aƙida ba ka faɗi magana magabata ba? Kuna fahimta? Ba magana ce ta son zuciya ba. Haka nan ka zo kana magana hadisi, Malam Albani zai maka takharijin hadisi, sai ya gaya maka maganan magabatan da suka riga shi kan ilimin hadisi. Wane ya ce kaza, wane haka zai tattara kafin ya fitar da maganar shi. Idan za a zo maka magana hukunce hukunce, ana maka magana ɗahara, magana kaza, jinin haila, dole ne a ta maka magana magabata a dangana ta ga annabi. Ko za ka zo kai ta mutane surutu, ka gama surutun kan ban maka surutun ka, amma kana magana wani labari kake ta ba mutane, dole sai kai ta surutun ka, baka buƙatar ka ce. Amma ko shi yau abin da babu shi, in ka zo Kano za ka rubutu kan tarihin Kano. Idan ka wuce iya zamanin ka yanzu, kila za ka ce mana lokacin Bagauda kaza da ai dole sai ka ba mu reference, dan kai baka rayu da Bagauda ba, ko ka rayu da shi? Dole sai ka ce eh, mai littafi kaza ya ce kaza, ko an ce kaza, an yi shi shekara ta kaza, dole sai ka kama mana wannan. To ya ƴan uwa, irin wannan suna ruɗan matasa a yanzu, musamman masu karanta larabci zunzurutun shi, suna zuwa su halaka, ba su ganin malaman addini da malaman aƙida da na hadisi da na sunna, ba su ganin su da kima ko kaɗan. Suna ɗaukar su wai su ba su iya larabci ba, a rubuce-rubucen su don nuƙulat ne, wai ciccirowa suka yi. Yanzu abin da muka faɗo zuwa wannan na 13 burge ka, an gaya maka wane ya rasu shekara ta kaza, wane kaza ya faɗi, shi ma ya faɗi. Wannan yanzu kasawa ce ta sa aka yi haka? Idan har maganan mu akan tabbatar da almahadi Tabbatar da almahadi a wurin magabata, ba mu faɗi magana magabata ba, to dan Allah menene mu mun isa mu tabbatar da wani almahadi yanzu? Dole sai ka faɗo duk wancan magabatan, wane magabaci ga yadda ya ce, wane wane wane, har ka gangaro zuwa zamaninku. To wannan shi ake kira ilimi tabbatacce. An gane da kyau. To shi yasa wannan Shehu Usmanu shi ma zamaninsa sai da ya rubutu, da ya rubutun ba larabcin shi kawai faɗi ba, sai da ya ɗauko magana magabatansa dan a yadda da tashi magana. Ina fata kuna fahimta. To kun ga sai muka yi ɗauraya muka ce ha'ula ibadul ulama, waɗannan ‘yan uwa da kuke gani duka fa sashin malamai ne, nasu ala ithbati haqiqatil mahdi, dukkansu sun nassanta tabbatar da haƙiƙanin almahadi a wurin ahlus sunna. Kun gane? Wa ghairuhum kathirun, da yawa wasunsu wanda mun faɗe su ba a nan, dan idan zaka ce duk sai ka faɗe suna jin mujalladai zaka yi, haka ne ko ba haka ba? Dan kada ka ji wasu da ka sani malaman ne ba a faɗa maka su ka ce sufa, a suna nan da yawa. Wa qad zakara Dr. Muhammad Ahmad Ismail al-Muqaddam akthara min 66 alima wa shaykhan min shuyukh hadha al-fan. Wani dokta shi da ya zo ya research a wannan ɓangaren, ya risale shi ta doktora, da ya ta bayani ya faɗaɗa ya faɗaɗa, sai da ya faɗi malamai 66 wanda dukkansu sun yi bayani sun nassanta magana dawowa bayyana almahadi da siffofinsu da komai a wurin ahli sunna, mutum 66, wanda mu yanzu nan 13 muka faɗi, watakila haka ma wani ya fara gajiya, ko wani ya ce haba sun yawa. To shi 66 ya faɗi, mu guda 13 kawai muka rairayo muka ƙara da wanda shi ma bai faɗi wasu ba, domin a cikin littafin shi ba magana Shehu Usmanu, bai san shi ba, bai san littattafan shi ba, ba inda zai same su. Dan domin littattafan Shehu Usmanu sai ka je maktabobi labirare na nan, zamaninsa ba a buga littattafai irin bugu ne yanzu ba, yanzu ne ɗalibai suke zaƙulo su, su karanta, su fahimci rubutun, su sake shi a sake yadda za a buga, ɗalibai ne wannan zamanin su fa'idanta. An gane da kyau. To kaga shi da ya zo ya faɗaɗa zance, ya ce malamai 66 duk sun yi bayani tsakanin shehunnai da masana wannan fannin, wato rahimallahu amwatahum, Allah ya ji kan matattunsu, sannan wa hasana aqibatuna wa aqibatu ahwa'iko ahyaihim amin. Allah ya kyautata wato ainihin ƙarshen kuma ya kyautata ƙarshen wanda suke da sauran rai a yau suna nan, domin ba mu kaɗai muka rubutu ba, duk duniyar musulmai za ka ga har yau research ake akan waye almahadi. Duniya ta musulmi yan uwa ko ina, kuma ana karantar da ɗalibai na sunna don su san waye almahadi. Da idan ba karantar da kai sai ka je ka auka cikin bala'i. Yanzu matasanmu na ƙasan nan dubbai da suka halaka suka tafi zuwa wata hayaniya ta daban, ai dai rashin karatun ne. Nan da an zauna an karantar da su, sun san meye sunna, mecece sunna, meye ma almahadi, ba za a zo a ruɗe su da wata hayaniya ba har su je su rasa rayukansu akan aikin banza, ko su je su taɓata lokacinsu. Shi yasa kullum Allah ya ji Kamala Bakar Gumi yake cewa idan ana ta surutu ya za a gyara, ya ce ku yi ta karatu, ku yi ta karatu. Kai da kai karatu ka gane, dan Allah wani zai zo maka da wata da'awa ta ƙarya ka bi shi? Kai ka san ƙarya yake ba gaske yake ba. To me zai sa ka gane ƙarya yake? Shine karatu da fahimta sa da aiki da shi. Allah ka ba mu ikon yin karatu, ka ba mu fahimta shi, kuma ka ba mu ikon aiki da shi. Wa bi hadha sardul mujaz na'rifu haqiqata aqidati ahli sunnati wal athar fi amr al imam al mahdi al muntazar. Da wannan kwararowa takaitacciya da muka koro, za mu san haƙiƙanin aƙidar ahli sunna wal athar dangane da al'amarin al-mahdi wanda ake sauraron bayyanarsa ƙarshen zamani. Allah ka samu cika da imani. Zalika lima bazaluhu min khidmatin li izharil haqqi wa ta'yidihi. Wannan duk malaman can da muka faɗi, wallahi sun yi wancan ƙoƙari ne domin su yi nuna hidimarsu wajen bayyana gaskiya ta wannan addinin da kuma ƙarfafarsa Wa tabyinihi, da bayyana shi ƙarara, wa tawdihihi, dan su bayyana addinin ƙarara kowa ya gane shi, kuma su gane aqida Ahlus sunna wal jama'a dangane da shi magana almahdi. Kun gane da kyau, lil ummatil islamiyya. Wannan duk sun yi ne don su bayyana ma al'umma musulmi hakan, qadiman wa hadithan, da can da yau. Kullum ana ma mutane bayani ne, mecece sunna, mecece bid'a, menene aqidar magabata, domin a yi ma mutane bayani na gaskiya. Kuma duk sanda aka bar ilimi, al'umma tana cikin halaka. Li alla yakuna nasu ma'al munharifina anil jaddati fi hadha shan, domin kada mutane su zama tare da fanɗararru akan hanyar nan ta gari akan wannan sha'ani na almahadi. Yasa duk malamai kowane zamani suke fitowa su yi rubutu, su karantar, su yi bayani. Shehu Usmanu mun karanta da ku har littattafai wajen nawa ya rubuta, aƙalla wajen littafi huɗu ko biyar ya rubuta akan almahadi a rayuwarsa. An gane da kyau. Na ƙulu kama ƙala doktor fi hadha babi, mu ma sai mu faɗi abin da shi doktor ya faɗi a wannan babin, ba da an aure da asma ha'ula'il jahabiza, bayan ya kawo malaman na wajen 66, sai conclusion yake cewa fa ha'ula'i a'immatul ilmi wal huda. Waɗannan malamai duk da na gaya maku shugabanni ne fa na ilimi, ba wai shugabanni ne yan kuci ku ba mu ba, a'a, a'imma ne wanda suka tumbatsa ne, suka sha ilimi, suka kwankwada, suka ƙoshi. Dukkan su aƙida su kan almahadi shine almahadi ɗaya ne daga cikin alamun tashin kiyama a ƙarshen zamani, kuma tabbas zai bayyana. Duk haka suka tafi. Yake cewa shugabanni ne na shari'a, jahabizatu sun ko wato ainihin sunna. So ɗin nan bajimai ne wajen bayanin sunna, ‘yan uwa. Sannan wasu yarafatul hadisi, wanda suke naƙadin hadisi ne, su ne sayarifa. Wannan sun ga hadisi ba kawai da sun ga suke ɗauka ba, he sun bi shi sun daddale ya inganta ko bai inganta ba, sahihi ne ko da'ifi ne ko mawdu'i ne ko ƙarya ka girma manzo. Duk su ne fa suka tsaya suke ta bayani kan waye almahdi. An gane da kyau. Sai ke cewa kaffara Allahu sawadahum, Allah ya yawaita mana irin su a cikin al'ummar musulmi, su zama da yawa ko ina suna karantarwa. Wa ala rayatahum, Allah ya ɗaga mana tutocinsu, domin ɗaga tutan malaman sunna shine tuta take ɗagawa ita ma ta cara. Sada aka ce ba malaman sunna sai na bid'a, to bid'a ce za ta cara. Amma sanda malaman sunna suka sami dama suna ta karatu suna karantarwa, to sai tutar sunna ce ta kaɗawa. Allah ya ɗaga mana su. Ya ce kada adbaqu ala sihhatil ihtijaji bil ahadith al waridati fi sha'n al mahdi al muntazar. Dukkan su sun haɗu gaba ɗayansu sun yi rubdugu akan ingancin wato kafa hujja da hadisan nan wanda suka zo suna bayani akan sha'anin almahdi wanda ake sauraron zuwansa. Dukkansu sun yarda hadisai ne ingantattu, za a iya kafa hujja da su akan me? Akan cewa almahdi ɗaya ne daga cikin alamomin tashin kyama, kuma zai zo ƙarshen zamani. Ba wanda malamin da ya bauɗe a cikinsu sai wanda ba a damuwa da bauɗewarsa. Wal wajibu almuta'ayyan arju'u fil hukmi ala alhadisi sihhatan aw da'afan ila ahli alhadisi arbab hadha shan. Wajibin da ke kan mu ƴan uwa ya zama tilas, ba wai ganin dama ba, mu koma wajen yin hukunci akan hadisai ya inganta ko bai inganta ba, to mu mai da wannan aikin zuwa ga ma'abutansa, zuwa ga wanda suka san shi. Ba kowane ɗan ku ci ku ba mu ɗan karan kaɗa miya zai shigo ya ce hadisan mahadi ba su inganta ba, ya kore su, ya ce wai babu, bayan ba aikinsa ba ne, ba layinsa ba ne. Ba wai ka ci ka ƙoshi ka sha ruwa ka yi hamma ka yi gyatsa, ba shi ba ne aikin hadisi. Aiki ne na masu shi da Allah ya hore masu ƙwaƙwale, ƙwaƙwalwarsu ta fi kwamfuta. Domin yau kwamfuta za ka saka mata abubuwa da abubuwa, kafin wani lokaci sai a ce ta yi kwarab, virus ya shiga, ta rikice, duk abin da aka saka ɗin ya rikice. To ƙwaƙwalen su Ibn Hajar, ƙwaƙwalen su wannan magabata da aka yi mana irin su Almadini, Ibn Ma'in, su wane ne ne, duk ƙwaƙwalwa Allah ya ba su wata irin ƙwaƙwalwa. Kai ka san ajiya ce kawai ta Ubangiji.
Haddace sunnar manzo, su haddace sanadin hadisi, su haddace tarjama, tarihin wannan masu ruwaya ɗin da sunayensu kaɗai. Yanzu kai aka baka da su bala'i. Wata ƙwaƙwalwa ce Allah ya aje masu kawai. Kila kai wani ma bai taɓa ganin irinsu ba, domin muhaddisi yana magana yadda za ka ji na kawo hadisan da mazajen hadisan da waye duk a kansa, kai ka san baiwa ce kawai Allah ya aje. In ba baiwa ta Ubangiji ba, sai ka ce dole abin ya rikice masa. Ya bai manta shekaran malamin da aka haifai, bai manta sunansa, bai manta garin da ya rayu, bai manta almajiransa, haka za ka ji suna jiro maka. Ya ƴan uwa, muna maganar akwai wanda suka rushe magana almahadi gaba ɗaya, su ce hadisan ba su inganta ba. To wajibi kar ka ɗau wannan, kar ka shiga shin ba aikin su ne magana hadisi ya inganta ko ba aikin su ba. To ba aikin su ba ne, bai kamata shiga layin da ba nasu ba. Idan yanzu a duniya, ilmomi na duniya ana hana mutum ya shiga layin da ba nashi ba, kai ba likita ba ne wanda yake operation, ba ni jin za a kawo maka mara lafiya a ce gashi nan tsaga cikin ka tsaga. Kai ba za ka yadda ba, shi ma ba zai yadda ba wanda za ka tsaga ma cikin dan ba layin ka ba ne. Ko zai yiwu injiniya ya zo a ce mai ga mutum feɗe shi, zai yadda? Kowa a layin shi. To haka nan yan uwa, shi ma ilimin hadisi yake, layin masu shine a ban masu kayan su. Wa taqaliduhum fi zalika duna ghairihim. In har za ka shiga kai ma, to ka bi irin yadda muke a yau. Ba ka da ilimin hadisi, amma kana da Malam Albani, Allah ya masa rahama, ya rairaye, ya tsefe, ya tace, ya ce wannan hadisin ya inganta. Kai ma sai ka bi ka karanta ka ce Malam Albani ya inganta shi, Malam Albani ya za a fashi, Malam Ibn Hajar ya ce kaza. Wannan ba shine takalidi ba? To in ba ka iyawa ka zama muƙalladi duna gairihim, ba wasu su zaka ɗauka ba wanda ba layin su ba ne, ka ce kai ma zaka kora hadisan almahdi. Mimma lam yusham, wato mimman lam yushamma ra'ihata hadha al-ilmi sharif, wanda ba su ma ko shaƙi ƙanshin wannan ilimin hadisin ba. Akwai wanda suke ko ƙanshin shi ma ba su shaƙa ba. Kuna fahimta? Ƙanshi na ilimin hadisi ba su shaƙa ba, amma sai su riƙa neman su ma su ce ai gaba ɗaya ba su inganta ba. Kun gane da kyau? To kada ka bi layin waɗannan. Fassalatu khairun minan naumi. Ko sallah ta fi alheri daga me? Daga bacci. To kai ma kai shiru, ka kame bakinka, kakke magana hadisa almadi ba su inganta ba, kai shiru ya fi maka alheri maimakon ka ce za ka yi magana kan hadisan. Wal yadul ulya khairun min al yadi sufla. Hannun sama ya fi na ƙasa, tunda ba aikin ka ba ne, to gara kakka ce za ka bayar tunda ba ka da abin da za ka bayar, gara kai ka miƙa ka karɓa. Ina jin makumci wannan karin magana ba. Ba ka da abin da za ka bayar, wani ya zo, ba kai za ka sa hannu ba, shi kuma ya ɗauka. To kai za ka miƙa, shi ya sa hannun ƙasa, kai ka miƙa mai. Shi ne ka je ka bi maganan masu ilimi, me suka ce kawai ka tafi a kai. Kar ka ce kai ma malami ne, za ka ce kaza ya halatta, kaza ba hadisan almahadi, a'a hadisin yan shi'a ne, a wane ne imamin yan shi'a na almahadi shine wannan, duk ba shi ba ne aikin ka, ba aikin ka ba ne. Shi yasa malamai suke cewa qala al-hafiz ibn al-iraqi, wani babban malami Hafiz al-Iraqi, kowa ya san shi ko yana da alfiyar shi rahimahullah, mushiran ila ilmi al-hadisi, ya zo a cikin alfiyar shi yake cewa ko fa'ani bihi wala takhul fi dhanni wala tuqallid ghayra ahli al-fanni. Yace abin da nake so da kai, fa'ani bihi, kai yanzu kai dai ka damu da wannan shi ilimin na hadisi, kai ta neman shi, wala takhul fi dhanni, ka daina kutsawa cikin zato, abin da baka san shi ba ka ce kai ma za ka yi magana, a'a. Wala tuqallid ghayra ahli fanni, kuma kar ka je kai taqalidi ga wanda ba fannin su ba ne, wanda bai san ilimin hadisi ba, ya je ya kore maka hadisi ya karyata, kai ma ka bi ka karyata su, wannan kuskure ne. Ko ya sahaha bayan ba fannin shi ba ne, kai ma ka ce sahihi, a'a, ka tsaya ka zama muƙalladi ga ahlul fanni. Kamar yadda na gaya muku, mu yanzu duk muƙalladai ne irin ga su Malam Albani. Dan baka yi sa kai baka yi ilimin hadisi ka ce kai ma ka cika ka tumbatsa za ka yi bayani ba ruwanka da su, a'a, kai ne za ka bi ka gane anya kuwa za ka iya ɗan uwa, ba aikin ka ba ne.
Yace wa hadha ma hadatha ko afwan qala Malik rahimahullah ko baka Rabi'atu yawman buka'an shadidun. Wato wata rana Rabe, inji Imamu Malik, babban malamin sa ne Rabe, yake cewa Rabi'atu wata rana yayi kuka kuka mai tsanani. Wakila lahu, aka ce da shi, a musibatun nazala bika, wata musiba ce ta auko maka ya Rabi'a? Wa qala la, sai ya ce la, a'a, walakin ko ustuftiya man la ilma indahu wa zahara fil islam amrun azimun. Yace a'a, kukan da nake, wato wanda bai da ilimi ne ake neman fatawa wurin shi. Bai da ilimi amma zuwa ana neman fatawa wurin shi, mai hukuncin kaza, gashi bai da ilimi, shine nake ta rusa kuka, dan zai ba da fatawa ba daidai ba, za shi ya halaka ya halakar. Shine Rabi'a, babban imam malami na Imamu Malik, ke ta rusa kuka. Wa zahara fil islam amrun azim, ya ce yana kuka al'amari ne babba ya bayyana cikin musulunci. Ka duba dan Allah, kila yau kai an ga kana kuka ta dukiyar ka ce aka rasa wani abin nan, shi tashin hankali, yau ana ta fatawa ba ilimi, da ka ana halaka a halakar, har fatoyin a riƙa sa musu suna iri-iri da masu fatawar, in kana son kaza tafi wuri kaza, in kana son haka dai. Allah ya tsare mu. Wa hadha ma hadatha fi qadiyati al-mahdi, wannan shine abin da ya faru kan mas'ala da qadiyata al-mahdi ko idh tajasara wato hafanatun min al-mutaakhirina la kamalaha. Da yawa cikin waɗanda suke ba su da ilimi, ba su da tafin ilimi, tafi na ilimi ba su da shi, balle ka ce sun kai suna da cikin hannu ko cikin kwano ko wani cikin buhu, ba su da shi, su ma suka kutsa wala kaif, ba su da ta cewa harkar ilimi, amma suka shiga su ma suna magana kan almahadi. Idza qurina bi a'immati ahli sunnati wal hadith, in ka ɗauko su kai gwama su, kai comparative tsakanin su da malaman hadisi, cikin tafi ba su da shi na ilimi, amma suka cusa kansu, su ma suka ce za su yi magana kan almahadi. Fi taqdimi wa ko wato fil qadimi wal hadith, da can da yanzu da an same irin su. Wa kadhabu bima lam yuhidu bi ilmi, suka riƙa ƙaryata abin da ba su da ilimin sa, ba su kewaye da sanin sa ba. Wa safahu anfusahum, suka wawantar da kawunan su. Iz ko qaddamu ara'ahum, domin wauta shine kai magana kan abin da ku sani ba ko, suka gabatar da ra'ayoyinsu wa hawa'ahum ala ahadith rasulillah sallallahu alaihi wasallam athabita, akan soye-soyen zukatansu, suka gabatar da su akan hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wa tadawalu ala a'immatil hadisi, suka riƙa sakin baki suna aibata malamai a imma na hadisi, suna ƙaryata su, suna sukan maganar su, hatta ramahum ko ba'dhum bil ghaflati ko wato har ma suka jefi wasunsu da wai suna da gafala. Sannan wafazaja wal bid'a wa takhlid, suna da ainihin wato rashin tunani mai kyau, ita ce ainihin wannan kalma din fazaja. Sannan suka tuhume su da bid'a, suka tuhume su da wai sun sami takhlidi, shine ilimi bayan kayi shi wani in ya girma can tsufa ya zo sai ya sami wato rikicin ƙwaƙwalwa. Suka jingina ma malaman da suka inganta hadisai, suka ce ai duk wannan ne yasa suka yi, wa iyazu billah. Wa ala man yara khilafa ma adbaqa alaihi haula'i ko an yada'ahum fi kifatin wa yada'a nafsahu fi kifatin. Wanda yan uwa duk yake ganin shi ma zai iya ɗauka wannan malamai da suka soke hadisan almahadi, to malaman ya sa su a wannan ma'aunin, sannan ya ɗauko malaman hadisi ya sa su a wannan, sai ya auna a gaban shi ya ga wai suwaye malamai na haƙiƙa. Wancan imma duk da muka jero suka tabbatar da hadisan almahadi, ba wannan ba kaɗai, musamman wanda wannan muƙaddam ya faɗi wajen 66, to ka ɗora su a wani ma'auni, sai kuma ka ɗauko malaman da suka soke hadisan almahadi suka ce babu shi, ko kuma suka ce an yi shi ya gabata, to sai ka auna su kai ma ka kalle su a kiffa ma'auni. Summa ko summa liyanzuru natija bi aini rida wa taslim, sannan mutum sai ya tsaya tsam ya kalli me sakamakon, amma bi aini rida, da ido wanda zai yadda, wa taslim ya sallama, Da tunani mai kyau, ba game da son zuciya ba. Sai ga wai waɗannan malaman za ka ɗau maganar su, waɗancan da muka faɗo, ko wasu wanda suke ma ba a lissafa su cikin malamai. Wa rahimallahu imra'an ko wato ainihin Arafa qadar nafsa, madalla da mutumin da ya san darajar kansa shi da kanshi. Wato ya kamata in ka auna, in ka yi amfani da hankalinka, to ka san ƙimar kanka kai da kanka kafin wani ya san ƙimar ka, domin sai ka kare mutuncinka. Yanzu ka auka cikin mutanen da suke cewa ba wani almahadi, to kai baka san ƙimar kanka ba, duk wannan bayan da aka ya zama a banza kenan. Ko ka auka cikin mutanen da suke cewa almahadi ya bayyana, ko a Sudan, ko a nan Jigawa, ko a ina ne, ko wannan, baka san kanka ba kenan. Kuna ganewa da kyau? Shine wani mawaƙi ya ce ula'ika aba'i faji'ini bi mithlihim idza jami ko idza jama'atana ya jarirul majami', wato ya jarirul majami'u. Wani babban mawaƙi ne tun jahiliya ke cewa ni dai ga mahaifana wanda nake alfahari da su, ko to yanzu kai ka zo man da kwatankwacin su idan mun haɗu a wurin gumurzu, wurin bakin daga, kai ma ka kama naka. Mu ga iyayenmu su ne wannan a'imma da muka faɗi, ahalul hadisi, ahalul ilmi wa tuqa, wanda da su muka dogara tun daga kan sahabbai har yau. To kai kuma ka kama mana malamanka in an haɗa a fagen daga a ga suwaye ne za a ɗau magana su. Fajazahumullahu khaira wa sana mathawabu ko mathawahum. Allah ya saka musu alheri. Wannan manya-manyan malamai, Allah ya kyautata makomansu, Allah ya kyautata ladansu. Ina ganin za mu tsaya sau da ne lokaci ana man tun ɗazu, ina jin ma mun ɗan wuce saboda mu samu mu kai gaba da ƙarshen wannan fasali ɗin. Abin da karanta daidai Allah ya ba mu lada, abin da ne kuskure daga shaidan Allah ya gafarta.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت